Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ganin girmansa da shiga cikin alfarmarsa, domin shi ne wanda yake tafe da kambun rahamar da Ubangiji ya ƙera ta. Saboda haka manzon Allah kullum abin kwaɗayi ne, abin so ne, kuma shi ne mafita a kowane hali al'umma suka tsinci kansu, komai daɗinsa komai wahalarsa, to manzon Allah shi ne mafitar wannan yanayi. Saboda haka muna fata a Allah zai rungume mu, ya taimake mu, ya yi mana mafita da manzon Allah a kowane irin hali da muke ciki, kuma ya ba mu sa'a mu fita daga ciki, mu samu kyakkyawar yanayi da makoma mai kyau a ƙasarmu da garinmu a cikin dukkanin lamarinmu baki ɗaya. A ƙara riƙe manzon Allah da riƙe salati da hidimarsa da koyi da shi da bibiyar ayyukansa da saƙon da ya kawo za su taimake mu su zama hanya ta alheri a gare mu da za mu sami tagomashi duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma ɗan majin Kano, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya jaddada wa sarki rahama. A ɗan uwa, kamar yadda aka faɗa, a yanzu za mu kai abin magana ga babban baƙo na musamman a wannan taro mai albarka, wanda yake naɗe da rawaninnika guda biyu, rawaninsa na shi Falakin Kano, Allah ya saka masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, da kuma rawanin mai martaba sarkin Kano na 14 kuma halifan Tijjaniya, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda yake a zaune a matsayin kujerarsa a nan. Zan kawo zan roƙi Falaki ya hau kan kujera inda hali babu damuwa.
Allah ya ƙara mai babban ɗaki lafiya. Allah ya dawo da Muhammadu Tirakan Dago. Allah ya dawo da Muhammadu Tirakan Dago saboda Muhammadu Rasulullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wannan bagire dai, kamar da duk sani, wannan kujera duk waɗanda suka zauna a kanta kafin a zo wannan gabar manyan malamai ne, shehinai, masana, masu zurfin ilimi a fannin Islama. Saboda haka jawabanmu za su sha bambanci da su, don su kullum reference ɗinsu da ilimi ne na ƙur'ani da hadisi da Allah ya huwace musu. Saboda haka ba za mu yi karambanin mu shiga gonarsu ba, za mu karkata wani ɓangaren daban mu ɗan ja hankali, wanda shi ma dai jama'a suna da ilimi a kai, amma dai za a ƙara jan hankali a kai. Akwai abin da kusan kowa daga cikinmu yanzu yana mallakarsa inda ya kai shekaru na girma, ba wani abu ba ne ba, shine ATM card. Jama'a, kusan kowa yanzu yana da ATM card na mu'amala. To jan hankalin da zan wa jama'a shine ATM card ɗin ana yin sa ala lalurati ne. Akwai password da kowa yake da shi akan wannan katin.
To, kamar yadda muka sani, yadda muke ƙoƙarin mu kare dukiyoyinmu, haka su ma masu neman dukiyoyinmu suke ƙara neman ilimi na karɓar dukiyoyinmu. To, yanzu an wuce zamanin da dan mutum yana da ATM card ɗinka sai ya san password ɗinka, in dai a wannan ɓangaren ilimin yake. An wuce wannan zamanin. Saboda haka dole a rinƙa killace wannan katin a killatattun wurare. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ba za ka ɗauki ainihin asusunka na kuɗi guda ɗaya ka ɗora masa wannan ATM ɗin ba. Sai ka buɗe ƙaramin account. Ga tashoshi nan da dama da za ka iya buɗe account yanzu, su Moniepoint, su Opay, su gasu nan da dama, minti 30 an buɗe maka. Sai ka saka ɗan wani kuɗi wanda ka san idan ka rasa shi ba ka da haufi. In ATM ɗin nan ya ɓata, ba ka yi asara ba. Ainihin account ɗinka babba ba ruwansa da wani ATM. Wannan faɗakarwa ce saboda yanzu ana wani zamani na da kowa yana ƙoƙarin yadda zai killace abin da yake da shi ne. Daga sanda aka ɗauki wani ATM ɗin naka, kafin ka ce ka yi reporting da banki ko ka rufe account ɗinka, an riga an maka ɓarna mai mai yawan gaske. Sannan kuma gaba ta biyu, akwai hanyoyi kusan guda biyar da yanzu ake yi na kwashewa al'umma kuɗi daga account ɗinsu. Duka kuma ta hanyoyin sadarwar nan ne. Biyu daga ciki yawanci na jikinka da su ake haɗa kai a cutar da kai. Ɗanka, ƙaninka, na kusa da kai wanda ya san ka, ya san muryarka, zai iya kwaikwayonka. Ya haɗa baki da wani abokin ɓarnarsa. A je wajen abokan mu'amalarka a bugo waya. Sai ya je ya same su misali a shago, ya ce Alhaji ya ce na zo a bani kaza. Ya buga wayar Alhaji, amma wayan wannan na jikin Alhajin zai buga. Sai ya haɗa su da wannan wakilin Alhajin, ya kwaikwayi muryar Alhaji, ya ce eh a bashi, shi ya turo shi. Sai daga bisani a ji ba shi ya turo ba. Saboda haka nan unguwar 'yan kasuwa ce. Jan hankalin shine duk sanda irin haka ta faru da mutum, an haɗa ka da Alhaji ka gama waya, to kai ma ƙara neman Alhajin a waya. Ka tabbatar cewa Alhajin ne kai magana da shi ko ba shi ba ne. Wannan yanzu yana faruwa, ba wani abu ne sabo, la'alla wasu ba su ji wannan matsalolin ba. To wannan waya ana yin ta ko ta WhatsApp call ko ta normal call, duk ana yin wannan a cutar da mutane. To akwai hanyoyi kuma guda uku wanda ba sai mutum ya san ka ba zai yi cutar da kai ta wannan. Akwai ta email, akwai ta message, akwai ta WhatsApp message shi ma. Wanda mutum zai iya hacking layinka. Duka contacts ɗinka yana gani ga baki ɗaya. Kai ma da kake da nambarsa za ka ga shi ne a kai. Shi ainihin mai layin yana gani, shi ma kuma wanda yake wannan hacking ɗin yana ganin komai. To ta wannan ma ana bi, sai ya duba contact ɗinka ya ga wa kuke da mu'amala ta cinikayya. Ya tura masa message a biya bashi kaza, a biya kuɗi kaza. Kafin ka ankara cikin lokaci ƙanƙani ya sa abokanan mu'amala ka sun tura kuɗaɗe da dama. Sai daga bisani a ga ba haka ba ne. To jan hankalin shine duk sanda aka yi maka message ta email ko ta WhatsApp ko ta wani channel ne, in dai abin da ya shafi kuɗi ne ko wani abu muhimmi, to tabbatar ka dangana da wannan mutum, ka tabbatar da cewa wannan abin haka yake tukuna kafin ka aiwatar da shi, saboda mutane da dama gaskiya suna faɗawa cikin rudani a irin wannan yanayi. Allah ya sa mu dace. Jan hankali kuma na ƙarshe da nake so ne da Allah akan 'yan kasuwa da masu wadata. Ya kamata a ƙara faɗaɗa wajen taimakon al'umma. Yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba malamai ilimi suke zuwa suke faɗakarwa a sadaka, a kyauta, a gidajen rediyoyi, a talabijin, a wajen taro, haka yake ba shi da bambanci da mai kuɗi. Ba ba su ilimi domin su je su zauna a ɗaki su ta karantawa a kansu ko a kan 'ya'yansu su kaɗai ba. An ba su ne domin su yaɗa ga jama'a. Baiwa ce Allah ya ba su, haka zalika masu kuɗi ma. Baiwa ce Allah ya ba su, ba wani wayon ka ba ne ko hikima ka ko dabarar ka bace. Saboda ka haƙƙi ne akan ka kai ma ka sauke. In a gari Allah ya baka arziki, Akwai al'umma a wannan jiha da su ma suke da haƙƙi akan wannan dukiya, maƙotanka, 'yan uwanka da shauransu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani fa saddaqa fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa saddaqa wa akun min salihin. Mutane sai sun zo gabar mutuwa, ana ƙoƙarin mutuwa, sannan ana roƙon Allah ya ara musu lokaci domin su yi amfani da wannan dukiyar tasu su ciyar, sun ga zahirin amfaninta domin su kasance cikin bayi salihai. Wanda kuma lokaci ya riga ya kule, ajali ya riga ya zo, Allah kuma ya san halin kowa, ba abin da zai canja. Amma kana raye za ka yi duk abin da ya kamata ka yi da dukiyarka, ka taimaki maƙotanka, ka taimaki al'umma kafin ka koma ga Allah, a zuwa na tunanin yadda za a taimaka maka a yi maka wani masallaci ko wani abu na da dukiyarka na daban. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Sako da ya kamata da faɗa, na ji Malam Shu'aibu already ya riga ya faɗa na mai martaba sarki na ziyararsa ga wannan taro, ruhinsa na wannan waje, kuma yana kan hanya ne. Mana fatan Allah ya sa a kammala taro lafiya, yana ziyara ga kowa da kowa. Allah maimaita mana, Allah ya sa mu ga ta baɗin baɗaɗa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.